لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور مهدساتها, وكل مهدسة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na bakwai sharhi da muke gabatarwa Muktasar Shu'ab al-Iman, hadisai da aka tsakuro daga Shu'ab al-Iman na Imam Ahmad bin al-Husayn al-Baihaqi, wanda ya rasu a hijira ta 458, shekararsa 988 rabuwansa da duniya. Muna roƙon Allah ya mana gafara tare da shi. Za mu ci gaba a shafi na 26 yau, insha Allah. Sharhi game da reshen imani na bakwai. Darasin yana ɗauke da bayani akan tashin bayan mutuwa, shine alba'su ba'da al-maut. Yace asabi'u min shu'abil iman, na bakwai daga cikin rassan imani, reshe na bakwai mafi girma daga cikin rassan imani 77. Asalin littafin Shu'abul Iman ya ce wa huwa babun fil iman bil ba'th wan nushur ba'da al maut. Yace shine mutum ya gaskanta tashin bayan mutuwa, domin akwai tashi da kake bayan kayi bacci, ba wannan ba, ana magana akan tashi a bayan mutuwa. Saboda haka yasa ya ce al-imanu bil ba'th ba'da al-maut, saboda al-ba'th yana zuwa da ma'ana da yawa. Daga ciki mutum ya farka daga bacci, shi ma ana kiransa al-ba'th. Amma wannan ana magana ne akan tashi a bayan mutuwa. Al-imanu bil ba'th ba'da al-maut, mutum ya gaskanta tashin da za a yi a bayan mutuwa. To saboda haka sai ba da hujjoji da ayoyin Alkur'ani guda biyu da kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya. Na farko ita ce aya ta 7 ta Suratu Tagabun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, shi yasa ya ce liqaulihi ta'ala, za'ama allazina kafaru, waɗanda suka kafirce suna riyawa, allan yub'asu, cewa ba za a tada su ba a bayan mutuwa. Kafirai suna da wannan korafi, kuma har yanzu akwai kafiran da ba su yarda idan mutum ya mutu zai tashi ba, har yanzu. Allah ya kare mu. Shine Allah ya ce to suna riyawa, Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu, waɗanda suka kafirce suna riya cewar ba za a taɓa ta da su ba. Kul, ka gaya musu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, bala, haka ne, wa rabbi, ina rantsuwa da mahalicci na. Kaga sai da Allah ya koya ma annabi rantsuwa. Allah ya ce ma annabi ka gaya musu ina rantsuwa da mahalicci na, latub'athunna, lalle za a tada ku. Thumma latunabba'unna, sa'an nan kuma lalle za a ba ku labari bima amiltum, da duk abin da kuka yi a duniya. Saboda ka duk abin da mutum yayi Allah sai ya ba shi labari. Sai ya ce don za ka yi kafirai za su ga kamar abin yana da wahala, sai Allah ya ce wa zalika ala Allah yasir, kuma wannan ga Allah abu ne mai sauƙi. Wannan ga Allah abu ne mai sauƙi. Idan yana da wahala ga ɗan adam, shi Allah subhanahu wataala babu abin da ya gagare shi. To kaga wannan Allah ya kawar da zato da kuma shakkan cewar za a tada mutum a bayan mutuwarsa. A don haka yasa duk mutumin da bai yarda ba to yana shiga gurbin kafirai. Ayin kaga abin da Allah ya fara faɗa, za'amal ladina kafaru, za'amal ladina kafaru, waɗanda suka kafirce su suke ƙorafi, su suke riyawa, Allah yub'athu, ba za a tada su ba. Wato wannan ayar abin da ke nuna maka ma mu'jizar Alqur'ani, wannan ayar gaba ɗaya a cikin Alqur'ani salonta iri uku ne, kuma duk akan abu ɗaya suke magana. Kaga nan Suratu Tagabun, to sannan kuma akwai Suratu Yunusa aya ta 53. Inda zaka dubi waɗannan ayoyin zaka ga suna da kusancin ma'ana. Allah madaukake ya ce wa yastanbi'unaka ahaqqun huwa, suna tambayanka ya kai Muhammadu, shin tashi bayan mutuwan nan gaskiya ne? Mai Allah ya ce qul i wa rabbi. Kaga a nan ya ce qul bala wa rabbi. A Suratu Yunus fa qul i wa rabbi, kace e kuma na rantse da mahalicci na, innahu la haqqun, lalle gaskiya ne, wa ma antum bi mu'jizina, kuma ku ba masu gagaran Allah ba ne. Saboda haka idan Allah ya nemi dan adam ya fito daga kabari, dan adam bai isa yaki ba. Kaga wannan aya ta yi kama da waccan da muka karanta, qul bala wa rabbi. A Suratu Yunus Allah madaukake ce qul i wa rabbi innahu la haqqun. Duk dai magana ne akan tashi bayan mutuwa. Kuma kowannen su sai da Allah ya ce ka rantse da mahalicci na. Saboda haka sai ce bala wa rabbi, i wa rabbi. Kaga ana Allah yana ce masa kul, ka ce ka rantse da mahaliccinka kafin ma ka ce za a tashi bayan an mutu. Saboda haka yasa shi Alkur'ani duk sa'ilin da kake karanta shi kana ƙara samun nutsuwa, littafin na Allah ne. Saboda tsarinsa bai zo a irin wani tsari na wani littafi ba. Wuri na uku shine Suratu Saba'i a farkon sura aya ta 3. Na ma in ka dubi wannan ayar da wannan aya ta Suratu Yunusa da wannan aya ta Suratu Tagabun, zaka ga suna da kusancin ma'ana. A Suratu Yunusa a farkon sura Allah ya ce wa qala allazina kafaru, kaga nan ma dai aka ce kafirai ne. Saboda haka yasa al-Imam Baihaqi ya kawo wannan mas'alar a matsayin reshe guda na imani daga cikin manyan rassa, saboda da zaran ka rasa wannan reshen mutum kafiri ne. Allah ya tsare mu. A Suratu Saba'i Allah ya ce wa qala allazina kafaru la ta'tina sa'atu, kafirai suka ce sa'ar ƙarshen duniya ba za ta zo ba. Kaga kenan duniya ba za ta kare ba, haka kawai za a yi ta yi. Sai Allah ya ce ma annabi mene? Qul bala wa rabbi, ka ce ƙwarai kuwa ina rantsuwa da mahalicci na, la ta'tiyannakum alimul ghaibi, lalle sa'ar ƙarshen duniya za ta zo gare ku. Allahn da ya ce sa'ar za ta zo shine masanin abin da ya ɓuya, kuma shi Allah nan la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ardi, gwargwadon ƙwayan zarra bai yi nisa ga Allah ba, a sama yake koko a ƙasa, komi ƙanƙantar halitta, komi ƙanƙantar halitta. Saboda haka yasa aka ba da misali da ƙwayan zarra, baya nesa ga Allah. Zaka dubi shi Allah yana saman al'arshi, Amma kuma a nan akwai kiyashi na tafiya, to waye kiyashin? Ba Allah ba ne? Ala ya alamu man khalaqa, wanda ya halitta a ce bai san abin da yayi ba. To saboda haka sai Allah ya ce ka gaya musu babu abin da ya nisanci Allah a sammai yake ko a cikin ƙasa. To za a ce ƙwayan zarra ai shine mafi ƙanƙanin halitta, sai Allah ya ce wala asgar min zalika, wala asgaru min zalika, abin da yafi ƙwayan zarra ƙanƙanta ma wallahi Allah yana ganin sa. Wala akbaru, ba ma abin da yafi shi ƙanƙanta ko yafi shi girma ba, ba ma Allah ya sani ba. Sai Allah ya ce illa fi kitabin mubin, dama can an ma rubuta shi. Saboda haka duk abin da ke duniyan nan komi kankantansa Allah ya sa an rubuta, kar ma ka yi tunanin wa bai ma sani ba. Saboda idan aka ce an rubuta, kaga kuma maganar sani ma ai an wuce nan, an wuce maganar sani. To saboda haka yasa duk inda Allah ya magana akan tashi bayan mutuwa zaka ga yana rantsuwa saboda ya kawar da shakka ga ɗan adam. Sai Allah ya gaya ma annabi Muhammad ka rantse, qul bala wa rabbi latub'asunna, qul i wa rabbi innahu lahaqqun. Sannan a suratu saba'i Allah ya ce qul bala wa rabbi lata'tiyannakum. Kaga duk nan sai da Allah yake ce ma annabi ka ce na rantse da Allah sa'a za ta zo. Saboda ka kar ka ɗauka mutanen da suke mutuwa sun tafi ne kawai, a'a tara su ake, tara su ake, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Innal awwalina wal akhirina lamajmu'una, na farko da na ƙarshe tara su ake, ila miqati yawmin, zuwa ga wa'adi na wannan ranar da Allah madaukake yake faɗa cewa za a tashi ayi hisabi. Allah ka sauwake mana. Saboda ka tada ɗan adam ba shi da wahala, shine abin da Allah yake gaya mana. Ayin ka dubi ƙarshen wancan aya ta Suratut Taghabun, Allah ya ce wa zalika ala Allahi yasirun, wannan abu ne mai sauƙi ga Allah. Saboda haka shi Allah laisa sayruratukum turaban, saboda kun mutu kun zama turbaya. Karka ɗauka saboda dan adam ya rududdige, bi mu'jizillahi an i'adatikum kama bada'akum. Karka ɗauka wai abin ya gagar Allah ba zai tada ku bayan ku riga kun mutu. Kamar yadda ya faɗa a suratu Yasin, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Magana ta ƙare. To wannan aya ta farko kenan da shi mai littafin nan ya kawo mana hujjar za a tashi bayan mutuwa. To sai sake kawo mana hujja ta biyu ta ayar Alƙur'ani. Wannan kuma tana suratul Jasiya aya ta 26. Yace wa liqaulihi ta'ala, kuma saboda cewar Allah maɗaukaki, qulillahu, ka gaya musu Allah yuhyikum, shi ya raya ku, thumma yumitukum, shi yake kashe ku, thumma yajma'ukum, sa'annan yake tattara ku, ila yawmil qiyamati la raiba fihi, zuwa ranar tashin kiyama kuma babu kokwanto game da shi, babu kokwanto. Sai Allah ya ce amma kuma duk da haka lakin aksarun nasi la ya'lamun, mafi yawan mutane ba sani ba, mafi yawan mutane. Kaga wannan shi ya nuna cewar galibin mutane suna shakkan kiyama, akasarin mutane suna shakkan tsayuwar kiyama. Saboda haka yasa kaji Allah ya ce walakin aksaran nasi, mafi yawan mutane la ya'lamuna, ba su sanin haka. To waɗannan ayoyi guda biyu kenan, to sai ya cika da hadisin manzon Allah. Shi wannan hadisin tun da muka fara karanta littafin nan hadisin yake aiki, saboda shi ya tattaro arkanul iman. Arkanul iman. Hadisin Sayyidina Umar bin Al-Khattab ya ce wa li hadisi Umar bin Al-Khattab, saboda hadisin Sayyidina Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu fi sahihi, ya ce fi hadisil iman, game da hadisin da ya zo dangane da bayanin imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'imanu an tu'mina billah, imani shine ka gaskanta akwai Allah, wa mala'ikatihi, ka gaskanta akwai mala'iku, wa kutubihi, da littafansa, wa rusulihi, da manzanninsa. Sai ya ce wa bil ba'thi ba'dal mauti, kuma ka gaskanta tashin bayan mutuwa, ka gaskanta akwai tashin bayan mutuwa. Sai ce wa bil qadari kullihi, Kuma ka gaskanta kaddara gaba ɗayanta, duka kaddara. Idan an ce duka kaddara, ana nufin mai kyau da mara kyau. To asali hadisin yana datso shi ne, hadisin mala'ika Jibrilu ne, labarin zuwan mala'ika Jibrilu majalisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da ya taho, daga cikin tambayoyin da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya Muhammad, mal iman? Ya kai Muhammad, menene imani?" Kala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Al-imanu an tu'mina billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi." To ka san riwayar ba ɗaya ba ce, riwayoyi daban-daban ne. Asali riwayar da take Arba'una Hadis babu wannan kalma ta wa bil ba'thi ba'da min ba'dil mauti. Wannan ba riwayar da ta zo a nan ba ne. A wannan riwayar sai ya kawo mana riwaya ta biyu ta hadisin Sayyidina Umar. Saboda haka yasa ake cewa idan mutum ya ce arkanul iman, rukunnan imani shida, sai malamai suka ce sun fi su shida, saboda hadisin da ya zo da guda shidan ba riwaya da ya zo da ita ba, ya zo da riwaya daban-daban. Yanzu ka dubi wannan riwayar da muka karanta, asali da ya ce ma Annabi menene imani, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, al-imanu an tu'mina billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa tu'mina bil jannati wan nari wal mizani. Kaga duk wannan baya wancan riwaya din. Sai ya ce wa tu'mina bil ba'thi ba'da al mauti. So sai ya datse ma asalin amsar manzon Allah, saboda bai kawo wasu kalmomin da Annabi ya ba ma ya faɗa ma mala'ika Jibrilu ba. To idan da zaka ƙirga abin da ya zo cikin wannan riwayar, zaka ga rukunnan imani ba shida ba ne. Misali, al-imanu an tu'mina billah ɗaya kenan, wa mala'ikatihi kaga biyu, wa kutubihi uku, wa rusulihi huɗu, wa tu'mina bil jannati wa bin nari wal mizani wa tu'mina bil ba'thi ba'da al mauti wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Guda nawa kenan? Kaga sun kai wajen guda tara. Saboda kai sa arkanul iman ba shida ba ne. Manzon Allah da kansa ya ƙirga su. Dan in ka ce shida ne, wancan riwayar kuma an jefar da ita ne. Kuma wannan riwayar ita ma ingantacciya ce, tana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 2798 da kuma hadisin 7584. Lokacin da mala'ika Jibril ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai ya jera: ka yadda akwai Allah, akwai mala'iku, ka yadda da littafan Allah da manzannin Allah. Sai Annabi ya ce wa tu'mina bil jannati, ka gaskanta akwai aljanna, wan nari, ka gaskanta akwai wuta. Allah ka tsare mu game da ita. Wal mizan, ka gaskanta akwai sikeli wanda za a gwada ayyukan mutane da shi a kiyama. To sai Annabi ya ce wa tu'mina bil ba'thi ba'da al maut. Amma a nan sai ya ce wa bil ba'thi min ba'd al maut. Ya kawo abin da ake ce ma riwaya bil ma'ana maimakon asalin nassin hadisin manzon Allah. Wa tu'mina bil ba'thi ba'da al maut, ka gaskanta cewar za a tashi a bayan mutuwa. Wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, kuma ka gaskanta kaddara alkhairinsa da sharrinsa. Shi yasa ya ce wa bil qadari kullihi, ka gaskanta kaddara gaba ɗayanta. To kuma sannan akwai hujja da hadisin Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Sayyiduna Ali bai kawo hadisin a nan ba, mun gama karanta dalilansa, hujjojinsa. Sayyiduna Ali ya ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yu'minu abdun hatta yu'mina bi arba'in. Bawa ba zai yi imani ba sai ya gaskanta abubuwa guda huɗu. Saboda haka inda za ka ɗauki wancan riwaya ka ce ai saboda Annabi ya ce arkanul imani sita misali, to ai nan kuma sai ya ce huɗu. Saboda haka Annabi yakan faɗi kalma gwargwadon yanayin lokacin da yake bayani da irin mutanen da yake gaya ma. Wasu Annabi sai ya gaya musu abu takaitacce saboda me? Ba suna da ƙarancin fahimta. Wasu kuma Annabi yana gaya musu bayani mai tsawo saboda suna da nauyin fahimta, suna da sauƙin fahimta. Kaga a wannan riwayar Sayyidina Ali ya ce Annabi ya ce la yu'minu abdun hatta yu'mina bi arba'in. Bawa ba zai tabbata mumini ba sai ya gaskanta abubuwa huɗu. Na ɗaya, Yashhadu an la ilaha illallah wa anni Muhammadun rasulullah ba'asani bil haqqi. Wannan abu guda ɗaya ne. Kamar ka ce shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, sai annabi ya ce yashhadu an la ilaha illallah wa anni Muhammadun rasulullah ba'asani bil haqqi. Wannan shine abu na farko, mutum ya shaida cewar ba abin da ya cancanta abota masa sai Allah, ya shaida cewar ni Muhammad Manzon Allah ne, kuma ya yadda Allah ya aiko ni da gaskiya. Sai ka gaskanta, sai ka yarda a zuciyarka addinin da annabi ya zo da shi shine gaskiya. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na biyu, wa yu'minu bil mauti, ya gaskanta mutuwa. Anan annabi ya ce ya gaskanta mutuwa, abinda annabi yake nufi fana'ad duniya, ka yadda duniyar nan za ta kare komai dadewa. To sai annabi ya kawo kalmar mutuwa kawai, domin idan aka ce ka gaskanta mutuwa, to ka gaskanta cewar Allah kullu man alaiha fani, duk abin da ke kan duniya zai kare, shine fana'ud duniya. Wannan shine abu na biyu, ka yadda cewa duniyan nan za ta kare. Idan baka yadda ma duniya za ta kare ba, baka tabbata mumini ba. Shi yasa annabi ya ce la yu'minu abdun hatta yu'mina bi arba'in. Na uku sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa bil ba'thi ba'da al maut, mutum ya gaskanta za a tashi a bayan mutuwa. Ka yadda cewa duniya za ta kare, da kuma ka yadda cewar bayan ta kare za a sake tashi. Na huɗu sai annabi ya ce wa yu'minu bil qadari, mutum ya gaskanta kaddara, akwai hukuncin Allah. Shi wannan hadisin na Sayyiduna Ali bin Abi Talib yana sahihu Tirmidhi, shi ma ya inganta, shine hadisi na 2145. To wannan babi da muke karatunsa ya dan tsakuro ne daga bayanin al-Imam al-Baihaqi. Asali littafin al-Imam al-Baihaqi da ake kira al-Jami'u li Shu'ab al-Iman. Idan ka dubi asalin littafin a mujallar na farko shafin 415, al-Imam al-Baihaqi ya ƙara bayani, amma nan an takaita an barka da waɗannan hujjoji guda uku sun ishe ka. Babu shakka waɗannan hujjoji sun isa, tunda ayoyin Alƙur'ani ga kuma hadisin manzon Allah, kuma hadisin ingantacce, kaga hujja ta samu. Amma asali akwai bayanai da shi al-Imam al-Baihaqi yayi a ƙarƙashin wannan babin. A littafin nasa Shu'abul Iman yace wal imanu bil ba'th, me ake nufi da ka gaskanta za a tashi? Sai da ya fassara me ake nufi da al ba'th da larabci. Yace huwa an yu'mina bi anna Allah ta'ala, abinda ake nufi da ka yadda da tashi bayan mutuwa, ka gaskanta, shine ka yarda cewar shi Allah maɗaukaki yu'idur rufata, zai dawo da abin da ya rududduge min abdanil amwati, daga jikunan matattu. Saboda ɗan adam idan ya mutu jikinsa yana rubewa, ƙasusuwa su rududduge, kabarin ma ya ɓace, ruwa ya ɗiba ya tafiya da shi. Saboda haka kar ka ɗauka Allah ba zai iya tada zai iya tattarowa ba. Ka yadda ya jima'u ma tafarraqa min hafil bihari. Domin in ka lura, idan aka ce an binne mutum a ƙasa, yau da gobe kabarin zai ruɓe har ya ɓace, ruwa ya ɗebe abin da ya narke, ya tafi da shi rafi, rafi ina zai kai, ya kai shi teku. Saboda haka wani kuma idan ya mutu ba a ma binne shi ɗin ba, saboda haka dabbobi ne suka cinye nama, aka cinye namansa wa gairiha. Ya ce hanyoyin ɓacewar ɗan adam suna da yawa. To kar ka yadda ka yi shakkan cewar a ƙiyama Allah zai tattaro sassan wannan mutumin duk inda ya tafi a cikin teku, kuma duk cikin dabban da ta cinye wani matacce sai an ciro wannan sashi, hatta yasira bi hay'atiha al-ula. Wallahi sai dan adam din ya tashi a yanda aka binne shi. Ka yadda da wannan. Kaga kenan yana fassara mana gaskanta tashin bayan mutuwa. Me ake nufi da ka gaskanta? Ka yadda duk inda dan adam ya kai ga bacewa a cikin ƙasa, Allah zai tada shi. Yace zai tattaro, matakin farko kenan, hatta tasira bi hay'atiha al-ula thumma yajma'uha hayya, ya hada ta Sannan ya ba da rai. Fa yaqumu nasu kulluhum bi amrillah. Saboda haka dukkan mutane za su tashi bisa umarnin Allah, ahya'an, suna da rai. Yace aw lam yunfakhu fihi ruhun aslan fa huwa wa sa'irul amwati bi manzilatin wahida. Sai ya ce amma ka lura da abin da ya zo a farkon suratul hajji. Allah maɗaukaki ya ce inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arba'at. Ranar kiyama, ranar da sa'a take tsayuwa, zaka ga mace, duk wata mace mai reno tana watsi da ɗan renonta. Ka san abu ne mai wuya a ce uwa ta yi watsi da ɗanta, amma a kiyama tazhalu kullu murdi'a amma arba'at, duk wata mai reno takan shagalta ta yi watsi da abin da take reno. Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, duk wata mai ciki tana haihuwan wannan ɗan da ke cikin nata. Sai ya ce wannan abin da Allah yake nufi, inna ma arada al-hawamil allati mutna bi ahmalihinna. Ai a yanzu ana samun matan da suke mutuwa da juna. Zaka ga mace mai ciki ta mutu, an binne ta da jinjirin. To ai an ce za a tada ɗan adam, fa idza bu'isna, za a tada ita ne kuma da wannan cikin har yanzu. Shine abin da ya kamata mu sani, yanda ɗan adam ya mutu haka za a tada shi. Kama bada'ana awwala khalqin nu'idu, yanda mutum ya mutu haka Allah zai tada shi. Za ta tashi tana da ciki. Fa idza bu'isna, amma idan ta tashi da cikin fa, asqatna tilkal ahmal, sai su yi barin wannan cikin, min faza'i yawmil qiyama, saboda firgita na ranar tashin kiyama. Sai ce to a nan idan ta yi barin yaron, ɗayan biyu ne. In kanatil ahmalu ahya'un fid dunya, idan dama kafin ta mutu yaron an busa masa rai, asqatnaha yawmal qiyamati ahya'a, waɗannan matan lokacin da aka tada su za su tashi da cikin, za su yi barin cikin, kuma cikin wato haihuwansa za su yi, yaran za su tashi da rai su ma, tunda dama an busa musu rai a duniya kafin mutuwar mahaifiyar. Wala ya takarraru alaiha almautu, kaga kuma ba za a sake dora mutuwa ta biyu akan waɗannan yaran ba. Wa in kanat al-ahmalu lam yunfakhu fiha ar-ruh, al-imam al-baihaqi ya ce to idan kuwa waɗannan yara da ke cikunan uwayensu ba a busa musu rai ba, mace ta samu juna biyu, wata 1, wata 2, wata 3, bai a kai ga busa rai ba fi duniya, to sai ya zama ta mutu. Kaga ta mutu da wannan cikin, cikin da ba a busa masa rai ba. To idan ta tashi a lahira, asqatnaha amwata, saboda firgicin tashi daga kabari za ta yi bari. Wannan barin da za ta yi kuma yaron matacce ne zai zo, ba mai rai ba. Me yasa ya zama matacce? Saboda dama a duniya ba busa masa rai ba, saboda haka ba zai tashi a lahira a cikin masu rai ba. Li'anna al-ihya'a innama huwa i'adatul hayati. Me ya hikimar lahira? A maimaita rayuwa. Ila man kana hayyan fa umita, wanda da yake da rai aka kashe shi, shine za a tada shi. Wa man lam yakul lahu fil hayati nasibun, amma a duniya wanda bai samu rabo na rayuwa ba, ita wannan matar ta samu juna biyu amma kuma cikin wata 1, wata 2 ne ko wata 3, kaga kenan bai kai abu samu rai ba. To shi wannan cikin fala nasiba lahu fil hayatil akhirah, ba shi da rabo a rayuwar lahira gaba ɗaya, ba shi da rabo. Idan mace ta yi ɓarin ciki, idan mace ta samu juna biyu, ya zama to cikin nata dama bai kai abu samu shi rai ba, za ta yi ɓarinsa a lokacin take tashi bayan mutuwarta, kuma za ta yi ɓarin yaro ne matacce, kaga kenan ba shi da rabo a tsayuwar hisabi. Wannan shine abu na farko. Ya fassara mana ma'anar alba'athu ba'da al-maut. Me ake nufi da tashin bayan mutuwa? Ka yadda cewar Allah zai sake tada matattu kamar yadda suka mutu. Abu na biyu, akwai dalilai da yawa, illa dai kawai ya kawo mana dalilai guda biyu a nan, kashi biyu, kashi guda daga ayoyin Alkur'ani guda biyu, kashi guda kuma ta gefen hadisin manzon Allah, ya kawo hadisin Sayyidina Umar. To a littafin Shu'abul Iman ya ce qad zakara Allahu azza wa jalla fi ghairi ayatin, Allah ya yi magana game da tashi bayan mutuwa ba a aya ɗaya ba min kitabihi isbatal ba'si, Dan ya tabbatar da za a tashi a bayan mutuwa. Allah ya yi magana cikin Alƙur'ani, hujjojin da Allah ya bayar suna da ɗimbin yawa. Shine cewa bayyana ha mufassala fi ayatin ukhra. Amma cikin hikimar Allah da yake Alƙur'ani tsarin Allah ne. Idan ka ɗauki Alƙur'ani ka fara karantawa daga Bakara za ka ɗauko. Da ka ɗauko daga Bakara inda Allah ya fara kiran ‘yan adam gaba ɗaya, magana da Allah ya fara yi da mutane gaba ɗayansu, wannan ya zo aya ta 21 ta suratul Baqara. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, sai Allah ya ce ubudu rabbakum, ku bauta wa mahaliccinku. Kaga nan ba a kira musulmai kaɗai ba, ba a ce muminai ba, ya ku mutane. Shine al-Imam al-Baihaqi ya ce to waɗannan dalilai da Allah ya fara magana da ɗan adam a suratul Baqara dalilai ne waɗanda suke tabbatar maka ƙuduran Allah na tada ɗan adam a bayan an mutu. Duk wata aya da ta zo a cikin Alƙur'ani tana sharhin waɗannan ne. Da Allah ya ce ku bauta wa mahaliccinku, sai ce na ɗaya, allazi khalaqakum wallazina min qablikum, wanda ya halicce ku kuma ba ku kaɗai ba, ya halicci waɗanda suka gabace ku, la'allakum tattaquna, fatan ku samu damar kiyayewa. Wannan yana nuna maka ƙuduran ta da ɗan adam bayan mutuwarsa. Kaga ai ka iya cewa a yanzu mutanen farko ba su ba ne a yanzu, saboda haka ɗan adam mutuwa yake, wani kuma yana tashi, wasu na mutuwa, wasu na zuwa. Ai mutuwa da ake ana haihuwa shi kaɗai ya isa ya zama ka hujjar za a iya tada ɗan adam a bayan ya mutu. Yasa aka ce wanda ya halicce ku da iyayenku, ina kakanka, ina babanka, duk sun mutu, amma kai ga ka yanzu, kuma kai ma ka haihu, dan da ka haifa shi ma zai haihu. Kaga ya gwada cewar ashe halittan ɗan adam bata gagari Allah ba. Saboda haka Allah yana ta maimaita ta. Wannan ya nuna maka idan aka ce maka za a tada mutanen karkab a ranar kiyama, wannan ba abin mamaki ba ne. Sai ya ce na biyu, alladhi khalaqa lakumul arda firasha, ja'ala lakumul arda, wanda ya sanya muku ƙasa ta zama shimfiɗa. Domin duk wanda ya zo duniyar nan ya tarar da ƙasar nan an riga an gama komi a shimfiɗe. Ya baka misali da halitta mafi girma wanda ya fi kusa da kai. Sai ya ba da huda na uku, was-sama'a bina'an, wanda ya saka sama a matsayin gini, kuma sama ita ce halitta mafi girma wanda ya fi nisa ga ɗan adam. Kaga an baka misalin abu biyu, waɗannan abubuwa guda biyu sun isa su tabbatar maka Allah zai iya tada kai. Domin da ka tashi kaga duniya a shimfiɗe, duk iya yawonka wallahi ba za ka zagaye duniya ba har ka mutu saboda girmanta. Wannan tana kusa da kai, kana gani. To ai kuwa ka kwatanta girmanka da ƙasan nan, wanne yafi? Ɗan adam yanzu, ‘yan adam da suke kan duniyan nan biliyan nawa ne, kuma har yanzu akwai dazuka, ba wai an mamaye duniyar an cika ba ne, har yanzu akwai dazuka. Kai da za a gina ma kowane ɗan adam gida a duniya, wallahi ba a cika ta. Kaga kenan ga girmanta, duk da girmanta kuma gashi kana taka ta. To shine sai kai wa kanka faɗa, shin sake ta da kai ke da wahala ko halittan ƙasa ɗin nan? Kaga an baka misali, wanda ya iya shimfiɗa wannan ƙasan har kai shakkan zai iya tada kai bayan ka mutu? To wannan misali ne na kusa, sai aka ce to ga sama kuma, don in ana batun sama to ba a kwatanta girmanta da ƙasa. Ƙasan da kake ganin girmanta na da yawa ba ta kai sama ba, wallahi ba a kwatanta ta. Sai Allah ya ce to dubi sama kuma, nan ma Allah shi ya yi ta a matsayin gini. Kana ganin ta da kai zai gagare shi wanda ya yi wannan? Sai ya ce to ga na huɗu, wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama, fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, ya dinga fitar da 'ya'yan itatuwa wanda su ne abinci gare ku. Saboda haka yasa duniya bata taɓa zama da yunwa ba. Duk yawan 'yan adam ɗin nan biliyoyi, kowa yana ci yana sha ya ƙoshi. Allahn da ya halicci ɗan adam bai raba shi da abincinsa ba. To yanda Allah yake saukar da ruwa ya fidda abinci mu ci, ya sake saukar da ruwa ya fidda abinci mu ci, muna rayuwa. Wa ya isa yi irin wannan? Kuma wannan ya isa ya baka misalin cewa Allah zai iya tada ɗan adam, domin saukar ruwa da ɗaukewarsa misali ne na mutuwar ɗan adam da tashinsa. Saboda haka al-Imam al-Baihaqi ya ce to kaga Allah ya baka misalai guda huɗu. Saboda haka yasa Allah ya kira ɗan adam gaba ɗaya, sai ya ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kar ku yadda ku sanya ma Allah kishiyoyi alhali kuna sani. Al-Imam al-Baihaqi ya ce li'anna al-ijad al-awwal a'zamu burhanin ala al-ijad ath-thani. Da farko idan Allah ya halicce ka, to ai samar da kai da farko, samar da kai da farko ya fi girma, hujjan ta fi girma akan dawo da kai. Ya samar da abu da farko ya fi wuya, kuma hatta ta ƙira, inda za ka taimi masu ƙere-ƙere, da ce ai a ƙirƙiro abin shi ne ke da wuya, amma da an zana, an tsara, an gama a rana ɗaya sai a mota 1000. Amma tsara wannan na farko shi fi wuya, ko a rayuwarmu mu ‘yan adam mun sani. To bare kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala wanda babu abin da ya gagare shi. To sai al-Imam Baihaqi ya ce wannan ayar kadai ita ce Allah ya dinga sharhin ta a cikin Alkur'ani. Sai ya ce awbaha zalika fi ayatin kasira, ayoyi masu ɗimbin yawa da Allah ya dinga fassara abubuwa guda hudun nan da suka zo a wannan aya. Ya ce misali a suratul Rum aya ta 27, domin misali abu da ya fara cewa allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya halicce ku da waɗanda suka gabace ku. Kaga kenan Allah shi ya fara halitta. Fara halitta wannan hujja ce da take nuna sakewa ba shi da wahala. Allazi khalaqakum, shi ya faro halittan ku. To idan ku Allah ya faro halittan ku, sakewan zai gagare shi? So in ka dubi suratul Rum aya ta 27, sai ya ce wa huwa allazi yabda'ul khalqa thumma yu'idu. Kaga fassarar wancan aya ne. Allah shi yake faro halitta, sa'annan kuma Allah shi yake sakewa. Allah shi yake faro halitta, sannan kuma yake sakewa. Sai ya ce wa huwa ahwanu alaihi, wannan mai sauƙi ne gare shi. Akwai malaman da suke cewa karkace mafi sauƙi, saboda shi Allah ba abin da ke da wahala gare shi. Sai ce walahul masalul a'la fis samawati wal ardi wa huwal azizul Hakim. Allah shine mabuwayi wanda ba abin da ya gagare shi, kuma Allah shine mai hikima. Duk abin da Allah ya tsara akwai hikima, sai dai ka kasa ganewa. Kaga a wannan yana ya fassara mana wancan, ya fassara mana wancan aya. Shi yasa ya ce allazi yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu. In ka koma suratul anbiya aya ta 104, kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu, yanda muka faro halitta haka za mu sake. Wa'dan alaina, alƙawari muka yi. Sai Allah ya ce inna kunna fa'ilina, kuma sai mun cika wannan alƙawari. Allah bai saba alƙawari. Allah ya yi alƙawari sai ya tada ɗan adam bayan ya mutu, kuma sai ya mar hisabi, kuma sai ya kai shi makomansa in ma wuta ko kuma aljanna. Allah ya tsare mu. Idan ka dawo suratul Isra'i fa, nan ma haka Allah ya ce wa qalu a idza kunna idhaman wa rufatan a inna lamab'uthuna khalqan jadida. A suratul Isra'i aya ta 51, kafirai suka ce yanzu idan mun kasan mun zama kasusuwa bayan mun mutu, kaga idan mutum ya mutu dama jiki ya rube, ba abin da zai saura sai kashi. Wa rufatan, kasusuwa ma sun rududduge saboda yau da gobe kashin ma sai ya murmushe. A inna lamab'uthuna khalqan jadida, yanzu mu din ne za a sake tada mu a sabon halitta. Sai Allah ya ce a ka gaya musu kunu hijaratan aw hadida. Idan kun mutu ba ma kasusuwa ba, ku zama duwatsu ko kuma ƙarafa, in ji Allah. Bayan ka mutu ka zama dutse ko ka zama ƙarfe, aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko ku zama wata halitta da take da ƙarfi a tunaninku. Akwai abin da yafi dutse da ƙarfe ƙarfi? Idan akwai, to bayan kun mutu ku zama, Allah zai tada ku. Da za ka mutu ka zama ƙarfe, wallahi sai Allah ya tada kai. Allah ya ce fa sayaquluna man yu'iduna, za su ce to waye zai tada mu ɗin nan? Kul, sai Allah ya ce allazi fatarakum awwala marra, wanda ya kirkiro halittanku a karan farko. Kaga amsa mai sauƙi. Fa sayingiduna ilayka ru'usa ma yaquluna mata huwa, za su ce to yaushe? Sai Allah ya ce kul asa an yakuna qariba, ba mamaki ma lokacin ya kusa. Allah ka kyauta ƙarshen mu. In ka dubi farkon suratul Insan, Nan ma Allah ya yi tambaya, hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. An taɓa samun wani lokaci a zamunna wanda ba a ambaton ɗan adam? Ba shakka akwai. In ka aje zamanin Sardauna, wallahi in an kira sunanka wani zai ce ka ƙarya ne, babu wani mutum mai kama haka, saboda babu kai a duniya, misali ba a ma haife ka ba. To amma daga baya sai Allah ya kawo ka. To ya aka yi ka zo duniya tunda ba kai ka kawo kanka ba? Shine Allah ya ce ko ka taɓa tunanin wancan lokacin wanda da ba a san da kai a duniya ba, ka taɓa tunaninsa? Ka taɓa tunani? Idan ana tarihi za a ce maka ai zamanin su Hitler, zamanin yaƙin duniya na farko, yaƙin duniya na biyu. Kai shekarun naka dubu su wuce 30 40 ba, ana magana shekara 80 ko 100. Lokacin da aka yi waɗannan fitintunu kana ina? In ji Allah. Saboda Allah bai nufin zuwanka ba. So yanda baka san inda kake ba, Allah ya kawo ka, to ka yadda Allah zai tada kai, domin wannan ƙudurarsa ne shi kaɗai. Haka in ka dubi suratu Maryam aya ta 67, wa yaqulu al-insanu a idza ma mittu la sawfa ukhraju hayya. Mutum yake cewa ashe ni in na mutu za a fito da ni ina da rai? Sai Allah ya ce a'a, awala yadhkuru al-insan, yanzu shi mutum ba zai tuna ba, anna khalaqnahu min qablu, ai mun halicce shi a baya, walam yaku shay'an, da kuma shi ba kowa ba ne. Yanzu dan adam ba zai tuna ba? Wato idan mutum ya tuna baya zai gane gabansa. Saboda ka in tun da da can babu kai Allah ya halicce ka, ai magana ta ƙare. Wanda ya samar da kai ɗin nan ya ce zai sake samar da kai, ba za ka yi shakka ba. Kamar a suratu Yasin aya ta 77, Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da labarin wani taƙadari wanda ya yi gardama ga manzon Allah. Shine sai Allah yake cewa awalam yaral insanu, shin mutum baya gani anna khalaqnahu min nutfatin, daga maniyyi muka halicce shi, fa idza huwa khasimun mubin, sai gashi wai wannan mutumin shi yake husuma da Allah. Dan adam da aka halicce shi daga maniyyi, wai shine yanzu yake gardama da Allah. Sai Allah ya ce wa daraba lana masalan, har ma yana buga mana misali. Sai Allah ya ce wannan sai ya kalkahu, amma fa ya manta halittar shi, ya manta halittan, sai ke buga misali ya ce man yuhyil idama wa hiya ramim, wa zai raya kasusuwa bayan sun murmushe? Sai Allah ya ce ma annabi ga amsa, kul ka gaya mishi yuhyi allazi ansha'aha awwala marra, wanda ya kirkiro wannan halittan a karan farko shi zai sake samar da halittanta. Shi kuma Allah wa huwa bi kulli khalqin alim, Allah masani ne game da dukkan halitta. Saboda haka yasa kamar da al-Imam al-Baihaqi ya dinga kawo ayoyin nan a littafin sa Shu'abul Iman, saboda ya nuna maka dalilan da Allah madaukake ya kawo a farkon suratul Baqara. Waɗannan dalilai ne Allah yake ta maimaita su yana sharhi akan su a cikin Alqur'ani. Kuma ba shi kadai ba, malaman da suka biyo bayansa su ma da kaga sun yi irin wannan bayani, kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, kamar al-Imam Ali bin Abil Izzi al-Hanafi, da shekararsa 654 da rasuwa, mai littafin Sharhul Aqidati Tahawiyya, wanda yana mujallal nabi shafin 589, ya ce fahtajja bil ibda'i ala al i'ada. Saboda haka in ka dubi maganar farko da ta zo a waccan aya ta suratul Baqara, aya ta 21, abu na farko da Allah ya ba da hujja shine Allah ya ba da hujjan farawa ya ishi ɗan adam ya gane Allah zai iya sakewa. To sai ta faɗin wannan a cikin Alƙur'ani a wurare daban-daban, wa bin nash'atil ula ala nash'atil ukhra. Tunda har Allah ya ƙirƙiro ka a yanzu, ya nuna Allah zai iya ƙirƙiro ka a gaba. To haka nan akwai Muhammadu Aminu Shankiti wanda yana tafsirin sa Adwa'ul Bayan, shi ma ya kawo waɗannan bayanai. Malaman suna gaba ɗaya sun san da waɗannan bayanai da al-Imam Baihaqi ya kawo waɗanda suke ta sharhi a littafinsu. Kamar misali, al-Imam Shankiti ya ce al-Burhanu Sani, hujja ta biyu, in ka dubi suratul Baqara ɗin nan, Allah ya ce allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a bina'an.
Wannan ita ce hujja ta biyu. Khalqus samawati wal ardi al-musharu ilayhi bi qawlihi, ai Allah yana nufin halittan sammai da ƙasa. Halittan sammai da ƙasa ta isa hujjar Allah zai iya ta da ɗan adam a bayan mutuwarsa. Me yasa? Sai ce li'annahuma min a'zamil makhluqati. Halittar sammai da ƙasa ita ce halittar da ɗan adam yake gani mafi girma. To abin da malamai suke cewa, abin da Allah yake mana ishara da shi, man qadara ala khalqil a'zami fa huwa ala ghairihi qadirun min babin aula. Wanda ya iya halittar babba, ashe kaga kenan ƙarami ba zai bashi wahala ba. Wannan shine abin da Allah yake mana ishara da shi da waccan aya. Man qadara ala khalqil a'zam, tunda Allah ya iya halittar sama da ƙasa, fa huwa ala ghairihi, idan aka ce zai yi wata halitta, qadirun min babin ukhra, Allah mai iyawa ne. Wa awdaha Allah ta'ala, to wannan hujja ta biyun sai Allah ya dinga bayanin ta wasu ayoyin Alqur'ani kuma, kamar misali a suratu Gafir aya ta 57 ya ce la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Lallai halittan samai da ƙasa ta fi girma akan halittar mutane, walakin aksaran nasi la ya'lamun, sai dai mafi yawan mutane ba su sani ba. Kaga kenan ya ba mu yana sharhin wancan hujja ta farko ta aya ta 21 ta suratul Baqara da yake cewa allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an, yana nufin khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nasi. Ashe halittan sammai da ƙasa ya fi halittar mutane. To tunda Allah ya yi halittan da ya fi mutane, kaga kenan sake tada ɗan adam ba zai wahala shi ba. To sannan in ka dawo suratu Yasin ƙarshen aya, awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda, ashe wanda ya halicci sammai da ƙasa biqadirin ala an yakhluqa mislahum, ashe ba mai iya sake halittan irin su ba ne. To dama Allah ya tambaya baya buƙatar amsanka, sai ba mu kansa amsa. Bala, Allah ya ce ƙwarai. Wa huwa al-khallaqul alim, bai ce al-khaliqu ba, wa huwa al-khallaqul alim. Allah shine mai yawan halitta kuma Allah shine masanin halitta. Sai ya ce inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Saboda kai sa a ƙarshen ayan sai Allah ya tsarkake zatinsa, fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in. Tsarki ya tabbata ga wanda a hannunsa mulkin komai yake, wa ilaihi turja'una, kuma gare shi ake mai da ku. Saboda haka dan adam duk inda ya sai ya koma ga Allah. To kaga nan ma a suratu Yasin Allah ya sake ba mu misali da cewar tunda yayi halitta mai girma, karamar halitta ba za ta gagare shi ba. To nan kuma a suratul Isra'i aya ta 99, nan ma za ka ga inda Allah yake sharhi game da wannan. Awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda, shin mutane ba su gani Allah nan da ya halicci sammai da ƙasa, qadirun ala an yakhluqa mislahum? Kaga sai kama da ƙarshen suratu Yasin. Ba su ganin Allah nan mai iya halittan irinsu ne? Waja'ala lahum ajalan la raiba fihi, Allah nan ya sa musu ajali wanda babu makawa, wannan ajali zai iso. Sai Allah ya ce fa abadh-dhalimuna illa kufura, kafirai dai azzalimai sun ki sai dai kafirce ma Allah, saboda hujjoji a fili suke. In ka dawo suratul Ahqaf aya ta 33, nan ma Allah ya yi sharhi game da wannan hujja, ya ce awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa lam ya'ya bi khalqihinna, shin ba su gani Allah nan da ya halicci sammai da ƙasa kuma bai gaji ba ta wajen halittansu? Bi qadirin ala an yuhyiyal mauta, ba su ganin Allah nan yana iya tayar da matattu? Nan ma baya jiran amsar mutane, sai ce bala innahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan dukkan komai. Sannan in ka dawo suratul Nazi'ati, a antum ashaddu khalqan amis sama'u, shin ku ne kuka fi tsananin halitta ko sama? Sai Allah ya ce bana hato saman da shi yayi ta. Saboda haka sai kama bayani, rafa'a samkaha fasawwaha Allah shi ya ɗaga rufin, ya daidaita, baka taɓa ganin inda ya goce. So ga dalilai nan daban-daban na ayoyin Alkur'ani waɗanda suke sharhi akan wancan. Sai hujja ta uku, ihya'ul ardi ba'da mautiha. Idan ka dubi waccan aya ta suratul Baqara, abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce, wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Kaga wannan hujja ce take nuna Allah zai iya tada matacce. Ihya'ul ardi ba'da mautiha fa innahu min a'zamil adilla ala al-ba's ba'da al-maut. Idan ma akwai hujja da take nuna Allah zai tayar da mutum a bayan mutuwarsa, babu shakka saukar ruwan sama yana daga cikin mafi girman hujjoji wanda ɗan adam yake gani a koda yaushe. Wannan ma ayoyin da Allah ya sharhi akai a cikin Alkur'ani suna da yawa. Misali, a suratu Fatir aya ta 9, wallahu alladhi arsala riyaha fatuthiru sahaban fasuqnahu ila baladin mayyitin. Allah shi yake turo guguwa, iska, saboda iskan nan ita take zaburar da gajimare da hadari, take tafiya da hadari har Allah ya kai ruwa ƙasar da take matacciya. Sai Allah ya ce fa ahya bihil ardu ba'da mautiha, sai Allah ya raye ƙasa bayan ta mutu. Me ya ce a ƙarshe? Kazalikan nushur, kamar haka ta da ku yake a lahira. Kaga an baka misali. Saboda ka in Allah ya ba da misalin saukar ruwan sama, to yana nufin ta da ɗan adam yanda ake fitar da shuka yana da kamanni. In ka dawo suratu Fussilat aya ta 39, wa min ayatihi annaka taral arda khashi'a. Yana daga ayoyin Allah zaka ga ƙasa matacciya busasshiya, shine khashi'atan bi ma'ana yabisa. Idan rani yayi ka dubi daji zaka ga komai ya bushe. Saboda haka inda za a ce ka ɗebo mana irin ciyawar da take fita a nan, ba za ka iya ba. Kuma duk ilimin kimiyyar ka wallahi ba za ka iya ba. Babu na'urar da za ta gaya ma ga irin ciyawar da za ta fito a nan, kuma irin yana doron ƙasa amma ba ka iya gani shi. Saboda haka sai an saukar da ruwa sai ka riƙa gani, oh, ashe ƙasar nan kuma nan ake samun kaza. Eh, amma kuma kafin a yin ba za ka iya sani ba. Saboda haka sai Allah maɗaukaki ce fa idza anzalna alaiha alma'a, da mun saukar ma ƙasan ruwa, ihtazzat wa rabat, sai kaga ƙasa tana motsi tana fidda shuka. Ƙasa tana motsi da kanta, zaka ga ƙasa tana tsagewa. Shine sai Allah ya ce innal ladzi ahyaha, lalle wanda ya iya raya matacciyar ƙasan nan, lamuhyil mauta, wallahi mai iya rayar da matattu ne. Sai ya ce innahu ala kulli shay'in qadir, ai Allah mai iko ne a bisa dukkan komai. In ka dawo suratu Qaf aya ta 9 zuwa ta 11, nan ma yana sharhi game da wancan hujja. Wa nazzalna minas sama'i ma'an mubaraka, mun saukar da ruwa mai albarka daga sama. Abin da yasa Allah ya kira shi mai albarka saboda ruwan sama. Ruwan sama shine halittar Allah da baka iya sanin adadin alkhairinsa, baka iya sani, saboda wannan ruwan dalilinsa duk shuka ke fita, duk wani ɗan ice, duk wani abinci na ɗan adam. Shi yasa Allah ya ce fa ambatna bihi jannatin wa habbal hasid, gonaki, lambuna ga sunan da shuke-shuke da ake na hatsi da muke ci, gaba ɗaya dalilin ruwan sama aka same shi. Wan nakhla basiqatin laha tal'un nadid. Me yasa Allah ya haka? Rizqan lil ibadi, saboda abinci ga bayin Allah. Wa ahyayna bihi baldatan maita, muka rayar da matacciyar ƙasa da ruwan sama. Nan ma da Allah ya gama magana sai ya ce kazalikal khuruj, to haka ma fitowa ku take, yani khurujukum min quburikum ahya'an, yanda kaga shuka na fitowa bayan ƙasar matacciya ce, daga baya sai shuka na tsirowa. Kaga Allah ya raye gurin ba da an kuntum idaman ramiman, da kun zama kasusuwa, kun rududdige, kun murmushe, amma kuma sai gashi Allah yana fidda ku. To in ka dawo suratul A'raf aya ta 57, Allah ya ce wa huwa alladhi yursilu ar-riyaha bushran bayna yaday rahmatihi hatta idha aqallat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyitin fa anzalna bihi al-ma'a Fa akhrajna bihi min kulli samarati. Kaji Allah ya ce duk wani ɗan ice yana fita ne saboda ruwan sama. To nan ma da Allah ya gama magana sai ya ce me? Kazalika nukhrijul mauta. Kamar haka za mu fito da matattu, la'allakum tadhakkaruna, da fatan ku tuna, ila ghairi zalika min al-ayati. Duk waɗannan ayoyin idan Allah ya gama magana sai ka ji ya cika da cewar haka zai tada ɗan adam. In ka dubi Suratu Fatir ya ce kazalika nushur. In ka dawo Suratu Fussilat da Allah madaukake faɗa ya ce innal ladhi ahyaha lamuhyil mauta. In ka dawo Suratu Qaf a ƙarshen maganar ya ce kadhalikal khuruj. In ka dawo Suratul A'raf Allah ya ce kadhalika nukhrijul mauta. Saboda haka duk inda Allah ya ba da misali da ruwan sama to sai ka ji ya ce haka ta da mutum a kiyama take. Saboda haka yasa babu littafin da ya bayanin hujjoji na ta da ɗan adam a bayan mutuwarsa kamar Alƙur'ani. To sai abu na uku. Abu na uku wato shine Allah ya ba mu misali. Shi ne wannan littafin bai kawo wannan bayanin ba, amma yana cikin Shu'abul Iman na al-Imam al-Baihaqi. Kaga Allah ya ba mu hujjoji wanda za su kama hankalinka cewar za a tada mutum bayan ya mutu. To bayan haka wannan bai isa ba. A cikin Alƙur'ani sai da Allah ya ba mu tabbacin ya ma tayar da matacce a duniyar ba ma sai an je lahira ba. Sai da ya ba mu misali guda bakwai a cikin Alƙur'ani. Ya ma riga ya tada matacce a nan duniya kafin ma a je lahira. Na ɗaya ya ba da misali da labarin Annabi Ibrahim alaihi salam wanda yana Suratul Baqara aya ta 260, wa iz qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Annabi Ibrahim ya ce ya Allah ka nuna mai yadda zaka tayar da matattu. Kala sai Allah ya ce awalam tu'min, ko dai baka yi imani ba ne? Kala ya ce bala, a na yi imani, walakin abin da yasa na tambaya liyatuma inna qalbi, saboda zuciyata ta ƙara samun nutsuwa. Saboda ba shakka Alƙur'ani yana sa mutum ya ƙara samun nutsuwa, dalilai suna sa imanin ka ya daɗa ƙarfi. Kisa Allah ke cewa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'min. Duk da cewar kana da imani, amma tunatarwa yakan ƙara raya imani a zuciyarka. To sai Allah ya ba mu misali da labarin Annabi Ibrahim. Na biyu fa Allah ya ba mu labari ya kashe Banu Isra'ila saboda wani laifi da suka yi. Wannan ma yana Suratul Baqara, domin mafi yawan guraren da Allah ya ba mu labarin ya tada matattu a duniya suna Suratul Baqara. Zaka gani aya ta 55 sun yi sharaɗi ma Allah, suna buƙatar su ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yana 73, wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun. Suka ce ma Annabi Musa, mu ba za mu yi imani da kai ba sai mun ga Allah kiri-kiri. To shine sai Allah ya ce sai tsawa ta sauko ta kama su, wa antum tanzuruna, kuna gani duk kuka mutu. Abin da yasa aka ce mutuwa ne, bayanin da ya zo a gaban ayan, Allah ya ce thumma ba'asnakum min ba'di mautikum, sai muka tada ku a bayan kun mutu, la'allakum tashkurun, da saboda ku yi godiya ga Allah. Wannan Banu Isra'ila kenan. Kaga Allah ya tabbatar ya taba kashe Banu Isra'ila kuma ya ba su rai a duniyan nan ba ma je lahira ba. Na huɗu, na uku, akwai wasu mutane da Allah ya ba mu labarin su ne har yanzu dai Banu Isra'ila ne. Wannan labarin ya zo a aya ta 243 ta Suratul Baqara. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadaran maut. Wasu mutane ne Banu Isra'ila suka bar gida dubun dubata saboda tsoron mutuwa, ba sa son su mutu, suka bar gida. Me Allah ya ce? Faqala lahumullahu mutu. Sai Allah ya ce ku mutu, kuma sai suka mutu din. Thumma ahyahum, sai Allah ya sake raya su. Kaga kenan ya gaya mana, amma Suratul Baqara dubun dubata, wanda Abdullahi bin Abbas yake cewa sun kai mutum 4,000 waɗanda suka gudu. Abin da yasa suka bar gari, annoba ce ta auka ma garin, sai duk suka gudu saboda tsoron mutuwa. Sai Allah ya ce au, inda kuka je ba mutuwan ne.
Sai Allah ya ce duk ku mutu, sai suka mutu. Daga baya sai Allah madaukake ta da su. Ai in ka dubi abin da ya faɗa, hazaral mauti, saboda tsoron mutuwa, kuma ita mutuwa ba a gudunta. Shi yasa Allah ya ce thumma ahyahum inna Allaha ladhu fadlin 'ala an-nas walakinna aktsaran nas la yashkurun. Allah yana da falala mai yawa ga mutane, amma mafi yawan mutane ba su godiya ga Allah. Allah mun gode. To sannan Allah ya ba mu misali kuma da labarin Uzairu, shi ma yana suratul Baqara aya ta 259 zuwa aya ta 260, inda Allah madaukake ce au kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Ko misalin mutumin da ya zo wuce wata alƙarya kufayi, garin tsohon gari ne ya riga ya rushe. In ka dubi littafin Albidayatu wa Nihaya na Ibn Kasir ya kawo labarin, bai yana mujallal na biyu shafin 389, yake cewa al-mashhur, abin da ya shahara a bakunan malamai wanda Allah yake ba da labarin sa ɗin nan Uzairu ne, kuma Uzairu ɗin nan annabi ne cikin annabawan Banu Isra'il. Shi Uzairu annabi ne, kuma ya yi zamaninsa tsakanin zamanin Annabi Dawud da Annabi Suleiman. Wa annahu lamma lam yabqa min fi bani Isra'ila man yahfazu at-Taurat, babu wanda ke iya haddan at-Taura, sai Allah madaukake ya masa ilhama, shi Uzairu ɗin nan shi ya iya haddace at-Taura gaba ɗayanta, fasara da ala bani Isra'il. Saboda haka an taɓa samun lokacin da aka ƙoƙƙona littafai yanda babu sauran littafin Allah, ya za mu yi mu samu attaura? Sai Uzairu ya ce ku zauna zan karanta shi da ka. Da ka ya dinga karanta attauran sai da aka sake rubuce shi. Ba kamar Alqur'ani ba ne wanda Allah ya sa ya ce wa laqad yassarna alqur'ana lidhikri, ba haka Allah ya yi sauran littafan ba. To zaka gani a cikin Albidayatu wa Nihaya labarin sa Uzairu din wanda ya taho lokacin da yake ya samu tafiya yake, saboda haka sai ya zango a gefen wannan kufayin, yana da jakinsa, saboda haka ya ɗaure jakinsa, ya yi shimfiɗa, ya ɗauko akwashi, sannan ya ɗauko wainarsa guda, kuma yana da inabi, ya matsa inabin a cikin wannan akwashin, ya ɗauki wainar ya jefa a cikin ruwan inabin saboda wainar ta jiƙa, don ba irin biredinmu na yanzu mai laushi ba ne, zai yana da tauri, in ka sa shi ma a cikin ruwan inabi dole ka bari kuma sai ya jiƙa. Saboda ka sai ya ƙyale shi bari ya jiƙa, in yayi laushi zai ci. To da ya ɗan jingina yana sai hankalinsa ya koma ga wannan kufayin, gashi babban birni yanzu babu kowa, duk an mutu, ginin ya rushe. Sai ya ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, wai ta yaya Allah zai raya wannan bayan mutuwanta? To babu shakka ba shakka yake ba, kamar maganar Annabi Ibrahim alaihi salam. To amma tunda yana tambaya sai Allah ya ce fa amatahu Allahu mi'ata amin, sai Allah ya ɗauki ransa sai da ya samu shekara 100, summa ba'asahu, sai Allah ya tada shi. Lokacin da ya tada shi, wainar da ya sa a cikin ruwan inabi yana nan yanda yake, wallahi bai lalace ba. To shine sai aka turo mala'ika ya zo kusa da shi, kam labista, wai shin daɗewarka a nan tun yaushe? Ya ce kai labistu yawman abu abu yawman, ina ga na kai kwana guda a nan ko kuma dai daga dai azahar zuwa magariba, ina ga duk lokacin bai daɗe ba. Eh, ana tambayansa yana cewa shi bai san ma, shine sai mala'ikan ya ce a balla bista mi'ata amin, shekaran ka 100 kana nan. 100 ya ce a to bari ma mu nuna maka ikon Allah. To kaga Allah ya tada matacce, ya ba mu labarin na a cikin suratul Baqara, wanda kuma akwai misali da Ashabul Kahfi, wanda dalilin suratul Kahfi kenan, zaka ga labarin su daga aya ta 9 zuwa aya ta 12. Sannan ga labarin Annabi Isa alaihi salam cewa yuhyil mauta, yana tada matattu. Kaga Alqur'ani ya ba mu misalai daban-daban na cewar tashi a lahira ba abu ne mai wahala ga Allah ba, tunda a duniyar ma Allah ya yi, bare kuma a ce za a tashi a ranar tashin kiyama saboda hisabi. Allah ya kyautata ƙarshen mu, Allah ya sa tashin mai zo da sauƙi, kuma Allah ya kyauta makomar mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل سأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.